Matsalar hauhawar farashin kayayyaki da rashin aikin yi, tare da tashe-tashen hankula da aikata ta'addanci da kuma barazanar 'yan bindiga. Zuwa yanzu mutane 17 daga cikin 25 da aka cinna wuta a lokacin da suke tsaka da yin sallah a garin Gadan na karamar hukumar Gezawa ne suka riga mu gidan gaskiya, a yayin da raguwar guda takwas ke karɓar magani yanzu haka a asibiti. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano, SP Abdullahi Haruna, ne ya tabbatar da adadin ga manema labarai a jiya, inda ya ce an ƙara samun mutane biyu da suka rasu a lokacin da suke samun kulawa a kan gadon asibiti. Ya ce mutane 16 da suka rasu na daga cikin mutane 24 da aka kai asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad, a yayin da ɗayan kuma 'yan uwansa suka kai shi asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Ya ce ana alakanta rundunar da cewar yawan mutanen da suka gamu da ibtila'in guda 24 ne, amma a zahirin gaskiya yawan su guda 25 ne, wanda ya hada da mutumin da ya rasu a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. A yanzu haka an fara samun mayar da martani kan matakin da Majalisar Dokokin Kano ta ɗauka na yin gyaran fuska ga dokar masarautu ta jihar Kano ta shekarar 2019 da kuma wadda aka yi wa gyaran fuska ta shekarar 2023. Dawo da tsohuwar masarautar Kano da kuma samar da haɗin kai da ci gaba. Ya kuma bayyana ƙwarin gwiwar cewar dawo da Muhammadu Sanusi na biyu ai zai ƙara tabbatar da wato adalci da kuma yin aiki da doka. Tun a baya ƙungiyar ta gabatar da kokenta gaban zauren majalisar dokokin jihar Kano, inda take neman ta gyara kan dokar da ta kafa ta wato ƙarin masarautu a Kano, wanda suka hada da Gaya da Rano da Karaye da Bichi, wanda tsohuwar gwamnatin da ta gabata ta samar. A nan kuma al'ummar garin Gama wato Jaba da ke karamar hukumar Fagge ta nan jihar Kano sun yi kira ga mahukunta da ke karamar hukumar da su tabbatar an yi adalci wajen naɗa musu sabon dagaci domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a faɗin yankin. Al'ummar garin sun miƙa kokansu ne ta cikin wata sanarwa da suka fitar, inda suke neman a tabbatar da adalci wajen zaɓar wasu sabbin dakacin da za a yi. Sun ce sun shafe tsawon shekaru 4 ba tare da an naɗa musu dagaci ba tun bayan rasuwar dagacin garin, wato Malam Adamu Yusuf. Daga nan sun yi kira ga mahukuntan karamar hukumar Fagge da su dakatar da yunkurin naɗa masu wato da su dakatar da yunkurin naɗa musu wani mai suna Malam Habibu Lawan a matsayin dagacin garin Gama, kasancewar bai gada ba. Sun bayyana ɗan marigayi dagacin garin mai suna Alhaji Arma Adamu Yusuf a matsayin wanda suke muradin ya gaji buzun mahaifinsa. Gwamnatin tarayya ta amince da shirin Bankin Duniya na gina ƙananan tashoshin wutar lantarki guda 1,200 a yankunan karkara da ke ƙasar nan, wanda aikin zai laƙume tsabar kuɗi dala miliyan 750. Shugaban hukumar samar da lantarki a yankunan karkara ta ƙasa, Abba Aliyu, ne ya bayyana haka a yayin ganawarsa da manema labarai a yayin wani taro da aka shirya a Legas. A cewar sa, shugaban ƙasa ya amince da fitar kuɗin ta ƙarƙashin shirin bunƙasa samar da makamashi wanda ke da manufar inganta samar da lantarki a yankunan karkara. Aliyu ya ce kimanin mutane miliyan 19 daga cikin 85 da ke ƙasar nan za su samu hasken lantarki ta ƙarƙashin shirin. Ana shan labaran ne daga sashen labarai da al'amarin yau da kullum na mita 93.1 a zangon FM. Karfe 10:06 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, yanzu kuma labaran ƙasar zai dora. Masu garkuwar da suka sace wasu ma'aikatan kamfanin simintin Dangote da ke unguwar Opela a yankin Etsako ta jihar Edo sun buƙaci iyalan mutumin da ke tsare a hannunsu mai suna Abba James Ogu su biya naira miliyan 5 a matsayin kuɗin fansa.
An yi garkuwa da Ogu tare da abokin aikinsa a makon da ya gabata bayan da wasu mutane da ba a san ko su wane ne ba suka yi wa ma'aikatansu tarko a hanyar su ta komawa gida. 'Yan bindigar sun tilastawa motar da ke jigilar ma'aikatan kamfanin simintin na Dangote zuwa shiga cikin daji a lokacin da suka tsare su, lamarin da ya haifar da turjiya tsakanin wasu ma'aikatan, kuma 'yan bindiga suka buɗe musu wuta. Dan Victor Ogu ya faɗa manema labarai cewa masu garkuwa da mutanen sun rage kuɗin fansa zuwa naira miliyan 5 daga naira miliyan 15 bayan tattaunawar da suka yi ta wayar tarho da mahaifiyarsa da kuma kawunsa. An samu gawarwakin mutane shida, wato an samu gawarwakin mutane shida a yayin da abin ya faru, sannan aka garzaya da waɗanda suka samu raunuka zuwa asibiti. Majalisar Wakilai ta buƙaci gwamnatin tarayya ta hannun ma'aikatar sufurin jiragen sama ta ƙasa da ta sa a daina karɓar wani caji a kafofin, wato a ƙofofin shiga filayen jiragen sama da tashoshin mota da kuma tashoshin jiragen ruwa da na ƙasa ga dakarun sojan ƙasar nan. Majalisar ta amince da ƙudurin ne yayin zamanta a ranar Talata. Ɗan majalisa Abdulsamad Dasuki mai wakiltar mazaɓar Kebbe da Tambuwal jihar Sokoto ne ya ɗauki nauyin gabatar da ƙudurin. Yayin gabatar da ƙudurin, Dasuki ya ce abu ne mai muhimmanci a riƙa karrama 'yan Najeriya da suka yi wa ƙasa hidima da kuma domin kare ta. Al'ummar mazaɓar Ƙauran Namoda da Birnin Magaji a jihar Zamfara sun sanar da shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC, Farfesa Mahmud Yakubu, aniyarsu ta yi wa ɗan majalisar wakilansu Honorable Aminu Sani Jaji kiranyi. Sun bayyana rashin samun wakilci na gari daga wajensa a matsayin dalilin ɗaukar matakin nasu. An kai takardar kirayen ne a shalkwatar hukumar zaɓe ta ƙasa da ke Abuja, inda hukumance ta karɓi wasikar tare da buga mata hatimin hukumar. 'Yan mazaɓar sun fara tattara sa hannu na masu kada ƙuri'a da ke cikin rajistar masu kada ƙuri'a. Za a tura saka hannun ga hukumar zaɓe domin tantancewa, wanda zai kai ga yin ƙuri'ar raba gardama da za ta ba da damar yi wa ɗan majalisar kiranyi. A karo na biyu, gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago a ƙasar nan sun yi fatali da sabon tayin naira 54,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi da gwamnatin tarayya ta yi musu a yayin zaman su da kwamitin tsara sabon mafi ƙarancin albashi na ƙasa da aka yi a jiya Talata. Wannan takaddama ta janyo sake ɗage zaman najiya zuwa yau Laraba sakamakon rashin cimma maslaha a tsakanin shugabannin kwadago da kuma wakilan gwamnatin tarayya. Wannan ne karo na uku da ake gaza cimma matsaya tsakanin shugabannin ƙungiyoyin kwadago na NLC da TUC da kuma wakilan gwamnatin tarayya kan ƙayyade sabon mafi ƙarancin albashi na ma'aikata. A makon jiya shugabannin kwadagon sun fice daga wajen taron da aka shirya bayan tayin da aka yi musu na riƙa bawa ma'aikata naira 48,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi. To mai sauraro, da haka ne muka zo ga ƙarshen labaran ƙasa, amma kafin mai sallama ga maimacin kanun su. An ji cewa ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa ta koka kan yadda wasu manufofin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ke haddasa taɓarɓarewar rayuwa ga 'yan Najeriya. Ƙungiyar masu kamfanoni ta ƙasa ta koka da ƙarin kuɗin ruwa da babban bankin ƙasa ya yi. Ta madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 zangon FM, sai Abdulmumin Abubakar Tsanyawa da ya tattara labaran tsab kamar yadda aka ji su, Kamaluddin Muhammad ya sada ni da ku, ne Khadija Nasir da na karanto yake cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM.